Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane na kowa da kowa fatan alkhairi. Masu kira, masu jajantawa, masu addu'a da fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku matuƙa. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bada lada, Allah ya bar zumunci. Allah kuma Ubangiji ya kare ku a duk inda za ku saka kafa a faɗin duniya baki ɗaya, da ku da iyalanku da ƴan uwanku da dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da fatan alkhairi ƙwarai da gaske, mun ji daɗi, mun yaba, domin abin jajantawa ne yana kan kowa. Abin jaje zai iya samun kowa, haka zalika abin murna zai iya samun kowa. Babu wanda ɗayan biyu ba zai same shi ba a cikin rayuwarsa. Dole wata ran a maka jaje, dole wata ran a maka murna. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na da gare ku masu murna, masu farin ciki. Ina mamakin ku kuma ina takaicin wannan ɗabi'a taku, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Abin da aka ce fata na gari lamiri, duk abin da kai wa wani fatansa fa, mala'iku suna nan suna cewa kai ma irinsa. To me zai sa ba za ka taimaki kanka ka yi ma wani fatan alkhairi ba domin a ce maka kai ma irinsa? Wallahi duk fatan da kai ma wani, kai ma irinsa ne ake maka fatansa. Ba mutane yan uwanka kaɗai ba, mala'ikun Allah waɗanda ba sa saba ma Allah. Duk abin da ka roƙa sai sun roƙa maka irin shi a wajen ubangijinsu. Amma kun zo kuna ta murna, kuna ta celebrating, kuna ta farin ciki, kuna ta jin daɗi. Alhalin kuma idan kuna ganin laifin shi, shine yake muku laifi, ba mama ba. Wannan matar da kun san halinta, wallahi babu wanda zai murna da wannan abin da ya same ta. Saboda mace ce baiwar Allah wanda ba ta da aiki sai ibada. Mama mutum ce mai son mutane. Wallahi yau yau ɗin idan ta ganka sai ta yi kamar ta goya ka. Tana son mutane, ba ta dai da buri sama da ta ga cewar an taimaki mutane. Kullum magananta ya za a iya taimaki mutane. Kullum magananta idan ta ɗan kwana biyu ta ɗan fuskanci mutane suna cikin yanayi ko masu ɗan kawo mata buƙata ko taimako sun yi buƙatar taimako sun yi ɗan yawa, za ta kira shi, ta sa a kira mata shi, ta ce mishi ya zo fa akwai matsala, a zo a taimaki mutane, mutane suna cikin wani hali. Da yake manomi ne kuma yana sayan irin abubuwan amfani na season, irin na kayan gona ya aje. Tana cewa ya zo ya fitar da kayan ne ya ba da, tunda ya ajiye yana da shi ne, ya fito ya baiwa mutane. Me zai yi da shi idan ya ajiye? Abin da ka ba da fa shine naka. Kullum nasiha take mishi, kullum nasiha ta da ya taimaki mutane, me zai yi da abin da yake ajiyewa? Ina za ka je da duniya da kake samu? Kullum maganar ta kenan, ka ba mutane, ina za ka je da shi? Mutuwa za ka yi fa ka bari. Kullum maganar ta kenan, burinta kenan. Bayan da bai yi da ita ba ta dawo Kano ta zauna tare da shi a inda yake zama. Babu abin da bai mata ba don ta yi haka ɗin, wallahi taƙi. Ita kawai tana son ta zauna a cikin al'ummar ta inda ta taso, cikin yan uwa da mutanen karkara, a can cikin su take son ta yi rayuwa. Babu yanda bai yi da ita ba. Ta ce ita a can take son zama. Tana zuwa Kano, tana lokaci zuwa lokaci ta ɗan zo ta ga jikokinta ko ta zo ta ga likita. Idan ta zo ganin likitan na haka za a yi ta mata dai dabaru kala-kala, a ce ai in ta tafi ma nan da kwana 3 za ta ƙara dawowa ta ga likita. A haka haka na wata yake lallaɓa ta ya samu ta ɗanyi ko sati 2 ko kwana 10. Ba shi da wurin da ya wuce ga cewar kullum yana tare da ita. Shi yasa yake yawan zirga-zirga zuwa inda take. Wallahi duk wanda yake girmama iya uwarsa baya girmama uwar wani, yake kare iya uwarsa baya fatan ya kare uwar wani, wallahi kana ruwa ko ma waye ne. Ai idan dai har kai ɗa ne da aka haife ka da jini, ka san darajar iyaye, ya kamata ka san darajar iyayenka, ya kamata ka san darajar iyayen kowa. Dan yanda zaka ji kana son iyayenka, haka kowa yake son iyayensa. Uwa da uba ƙwaya ɗaya ake samu a rayuwa, ba a samun na biyu. Amma 'ya'ya zaka iya samun 100 ma idan kai namiji ne, idan Allah ya baka sai ka tara 'ya'ya 100. Amma uwa fa ita kaɗai ce, daga ita ba za ka ƙara samun wata ba har abada. Ban ga abin murna ba a nan. Idan da a ce shi ne aka kama, ku maƙiyansa sai ku yi murna. Sannan yau idan kuna ganin Rarara ne matsalar ƙasar nan, ko kuma shi ne kaɗai zai iya faɗa ma shugaban ƙasa matsala akan tsaro har a kawo ƙarshen tsaro, kuna ganin ta wannan hanyar ne ya kamata a sa Rarara ya faɗa shugaban ƙasa? Ina ganin kamar ba ta wannan hanyar ba. Idan da har ana da garanti shi ne zai kawo matsalar ƙarshen tsaro, kamata ya a san yadda za a yi a zauna da shi, a neme shi ko roƙon shi sai a yi, in ma kuɗi kuɗi za a mishi, duk dai abin da za a mishi sai a mishi, saboda babu mu da fata a duniya sama da mu kalli ƙasar nan ta zauna lafiya. Amma wannan kamar tirsasawa ba shi zai saka ba. Kuma wallahi tallahi da shi ne Zai kawo matsalar tsaro, wallahi da sai ya kawo. Ba shi da yanda zai yi, dan adam ne kaman kowa. Yanda za a ƙara maka kuɗin wani abu, haka shi ma za a ƙara mishi. Yanda za a ɗaga maka hankali, haka za a ɗaga mishi. Yanda wani zai shiga matsala ka ji ka damu, shi ma hakan nan. Wallahi yau ko mutum ne ya yi wa Rarara laifi ko ya je amfani da sunan shi aka damfari wasu ko wani me, za a kama mutum kirikiri. Wallahi sai ka ga wani ikon Allah, kai sai ka ma fi shi jin zafi. Sai an kama mutum kuma sai ka ga shi ya da yana ba hukuma haƙuri akan ayi haƙuri a ƙyale shi. Duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waƙa da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba ku tsammani. Ku ke fasara waƙar shi a baibai. Kuna fakewa da waƙar "Arewa na godiya, Arewa na godiya" da ya faɗa. "Arewa na godiya" da ya faɗa lokacin, ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai bai kusan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan "Arewa na godiya" saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan arewa manya-manyan mukamai tun daga matakin vice president, ministan tsaro babba da ƙarami, NSA, deputy senate president da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mutanen arewa. A kansu ne fa ya ce "Arewa na godiya". Ya lissafo ya ce vice president, Arewa na godiya, ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba. Tsadar rayuwar da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Kwanciyar hankalin da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Wasu ma sai sun fi shi samun sauƙi. Saboda yau idan yana taimakawa mutane biyu, kila yanzu ya da yana taimakawa mutane 10 saboda babin da aka shiga. Wanda da ba zai iya zuwa ya nema taimako ba, yau zai zo ya nema a wajen shi, kuma in yana da shi dole zai ɗauka yayi. Shi ku gaya min, a haka bai shafe shi ba? Amma kun zo kuna ta murna, kuna farin ciki, kun yi wa kanku adalci kuwa? Kun san murna da farin ciki kuwa da idan matsala ta samu dan uwanku da kuke yi, kun san ku akan kan kuke yi wa wannan abin? Akwai masu cewa ma Allah ya sa ta da Allah ya sa a kashe ta. To idan bata dawo ba, menene? Rayuwar nan dai guda ɗaya ne. Dole yanda aka zo duniya nan dole sai an bar shi. Ko a ɗakin ta take a kwance, idan kwananta ya ƙare babu makawa sai ta mutu. Walau musulmi walau wanda ba musulmi ba, dole kowa ya yarda da kaddaran mutuwa. Babu wanda zai ce bai yarda ba, saboda babu wanda kaga ya mutu ya dawo. Sannan masu cewa ta mutu din, idan aka karɓi ranta, idan aka zare ranta, za a ƙara muku ne akan naku ƙara kwanaki akan wanda Allah ya tsaga muku za ku yi a duniya? Babu abin da za ku samu. Idan wannan rayuwar shine rayuwar mu, wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba. A ce wai abun bakin ciki ya samu wani, maimakon ka aje komai a gefe, siyasa ce dama, babu permanent enemy. Abu ne ake na ɗan lokaci, kana da ra'ayinka, ina da ra'ayina. Idan kuma aka zo batun musulunci, sai mu zo mu haɗa kanmu a matsayin mu na musulmai, mu taimaki kanmu. Ba wai amma abun bakin ciki ya samu musulmai ku zo kuna murna ba. Rayuwar nan dai guda ɗaya ne. Mama ko tana ɗakinta ko ba ta ɗakinta, a inda kwanan sai ƙare a nan za ta mutu, babu wanda zai canja mata kaddara. Kuma insha Allahu rabbi, bi iznillahi ta'ala, muna da kyakkyawan zato Ubangiji zai kare ta a duk inda take, saboda mutuniyar kirki ce. Ba ta da aiki sai ibada. Mace ce mai matuƙar jin tsoron Allah. Da izinin Allah za ta dawo. Ku masu murna, da izinin Allah murnar ku za ta koma ciki. Idan dai dawowanta ne bakin cikin ku, to ku yi haƙuri, bakin cikin ku zai dawo gare ku. Waɗanda suka mana jaje, muna yi muku fatan alkhairi kuma muna muku godiya. Ku kuma waɗanda kuke murna, kuke farin ciki, kuke jawo alƙaba'i da masifa iri-iri, muna roƙon Ubangiji Allah ya kare naku iyayen, ya kare su, ya kare mutuncinsu, ya kare dukkan wani ɗan uwa naku da dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya. Duka muna musu fatan alkhairi a duk inda suke, Allah ya tsare su. Mu ba za mu yi wa wani fatan sharri ba saboda mun san kaman kanmu muka yi wa. Tsakaninmu da kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace.